To, abin da ke faruwa shine muna cikin motar nan, 'yan banga nan suka cire mana 'yan uwanmu guda biyu, da Musa da Idris.
Ka fara daga farko. Ina kuka je kuka shiga mota? Ina kuka dosa? Me za ku je yi? Ka fara mana daga nan.
Yawwa. To, mun shigo mota daga Tegina ne.
Tegina? Tegini?
Tegina.
Tegina.
Eh.
To.
Za mu tafi Kaduna. To, shine mun zo daidai Falwaya nan.
Me za ku je yi a Kaduna?
Gida za mu tafi. Mun je ɗaurin aure ne wannan gari. Wannan ya ma yake da suna garin? Mun je ɗaurin aure nan Kamfanin Bobi. Da aka gama ɗaurin aure ranar Litinin aka yi ɗaurin auren. Bayan an gama ɗaurin aure ranar Laraba, biki ya tashi, muka taho gida mu uku. Shine muka zo muka hau mota nan Tegina. Za mu wuce Kaduna. To, shi Idi yana aiki a nan, yana okada a nan Kaduna. Shi kuma Musa zai wuce Anchau ne can, noman lambu yake. Ni kuma daga nan zan wuce Katsina in koma gida. To shine mun zo daidai Falwaya. In ka wuce Fandogari. To a nan ne 'yan banga nan suka tsare, suka hiddo da mu, suka ce da wannan da wannan ina kayanku? To suka nemi kayansu, su ma suka ɗauko kayan nasu, shine suka tafi da su. So shine direba ya yi ƙoƙari ya gane ya za a yi, me dalilin kama su. Sai suka ce ya jira su. Ya dawo ya jira, muka ɗan jima nan yana jira, sai kuma suka ce ina direban? Shine ainihin direban ya tashi ya koma wurinsu. Shine suka ce masu wa'annan mutane akwai sauran bincike a kansu, sakamakon DP, kwamandan mu baya nan, sai ya dawo. Sai ce to yanzu ya za a yi? Ka ce to za ka iya jiran su ne ko kuma za ka ja mota ka ne ka tafi? To sai suka ce in ba za ka iya jiran su ba, ka kawo kuɗin motar su, ka cire iya wa'anda ka zo nan Falwaya ka ba su, ka ɗauki iya wa'anda ka zo Falwaya da su, ka cire wa'anda za ka je Kaduna da su, ka maida masu, in mun gama binciken su za mu sallame su tai. Abin da direba ya dawo ya gaya mun kenan. To shine yake cewa kai yanzu me zaɓin ka? A nake ce mashi to ai ni yanzu ai ban da wani zaɓi, ya zan ce ma yanzu ne? Ai kaga dai ba za ta yi ba ni in tafi in bar 'yan uwana ba. Sai ke ce mashi to amma ina neman shawara ka kai ma, tunda kana matsayin mota ka muka shigo. Me shawarar ka da za ka ban? Yake cewa shawarar da zan baka, ka yi haƙuri, ka zo mu hau motar nan mu wuce. In muka je a kan hanya za ka iya kiran 'yan uwanka ka gaya musu ga abin da ke faruwa. To so a wurin daga nan inda aka cire su duka babu sabis, muna ta tafiya a Kaduna. Sai da muka je Kaduna nan na samu sabis da na kira iyayen namu suka zo. Suka zo akan bayani. To sun zo ranar Alhamis. Ba mu samu zuwa wurinsu ba har dare. Sai washe gari muka isa inda suke. Shine mun zo da ƙaramar hukumar mu.
Inda suwa suke?
Su 'yan banga.
A ina?
A Falwaya.
Ofishinsu kuka je?
Eh, ofishinsu muka je. To sai muka tambaye su muka ce to ya 'yan uwanmu suka yi? Sai suka nuna cewa su ai a nan gurin su fa ba san abin da aka yi ba tunda ba su cire ba. Sai na ce to ai ni da ni aka cire su. Ina ciki tunda ni ina tsakiyar su ma. Wannan na ta nan wannan hannu, wannan na ta nan hannu. Ina zaune tsakiyar su. Kuka zo kuka nuna da wannan da wannan su hito. To suka ce gaskiya su ba su sani ba. To shikenan sai muka je wajen ainihin hakimin garin, shi na Fandogari kenan. Shi ma sai ya ce shi wannan bincike ba nashi ba ne. Sai ya tura mu wurin 'yan sanda. Muka fara ta kansu OC. Shi ma OC ya yi ƙoƙari ya kira ainihin babban 'yan banga a nan ɗin.
Yake tambayan su ya me yake faruwa. Shi ne ke cewa shi ai a ranai bai ma je, bai san abin da ake yi ba, amma akwai wanda ya yi duty a ranar, shi makeri shi ya yi duty a ranar, a neme shi. In muka mu tashi mu je, in muka je wurin sai mu neme shi mu mashi bayani. To a sannan nake ce mashi, to ai mu yanzu ya za mu tai ba tare da ku ba? Bai yiwuwa mu ɗauki ƙafafu mu tai ba tare da ainihin cikinku ba. Sai ce ba matsala, mu tashi mu je. Nan muka tashi muka tafi da shi Alhaji da ainihin Galadima namu, wakilin mai garin namu kenan. Muka tashi muka je wurin su, muka yi musu bayani, suka nuna su san ba su san abin da aka yi ba gaba ɗaya. Wannan magana ba haka take ba, su ban san abin da aka yi ba. Shi to shikenan. Shine sai muka ɗauka muka kai ƙara wurin wannan DPO na Kagara. To DPO ya neme su sun zo, amma a nan ɗin ma sun ƙaryata, sun ce ba haka ba ne, su ba su cire ba. Yawa, sun ce ba su shirye ba. Aka ce to ai an ce a ranar akwai wanda ya duty a ranar, wane ne? Sai suke cewa eh, ga makeri shi ya duty a ranar. Shine shi DPO ya tambaye shi, ya aka yi za a yi duty a wurinka kuma a ce kai baka san yadda abun yake ba? Ya za a ce an yi bincike, an ɗauki 'yan uwan mutanen nan a wurin nan, kuma ka buɗi bakin ka ce kai baka sani ba? Waye babba a wurin? To shine ya shiru bai magana ba. Sannan DPO ke ce mai, to kai da kai hidiman nan da kai a ciki, tunda dai babu yanda za a ɗauke su ba tare da ka sani ba, ya kuka yi musu? Sun zo suna da yawa kuma a ranar da suka zo ɗin. Ta ni gaskiya a lokacin ma na tsorata da su sosai. Sun zo da yawa.
Sun kai kamar su nawa?
Gaskiya suna da yawa sosai, tunda baburan nan da suka zo su za su in ma ba su fi 40 ba dai za su yi. Kuma kowanne mashin da mutum biyu suka zo, kowane banda direba, da direba mutum uku uku ne suka zo, kuma kowane da karabin shi da bindiga shi suka zo. To ni ina cewa kada mu kuskure a nan gurin su sake harbin wani a nan gurin, inda suna cewa kai ka yi haƙuri. Na ce mutane da bai yarda da su a nan gurin ba ne, kawai ku ƙyale mu fita daga gurin nan, ban yadda ba. Ce in kwantar da hankali na, ba abin da zai sami ni, gaban hukuma nake, wa zai wa ya sayi mu wani abu?
Wa ya ce maka haka?
Shi ainihin DPO. Ce to shikenan. Kana ya gama masu tambayoyi sai ce to ku je waje ku banni da ainihin su waɗannan maƙeri. Sumoli shi ya kamo su, kuma shi ya kai ma maƙeri.
Sumoli ya kamo suwa?
Su Musa da Idi. Shi ya fiddo da su daga cikin mota. To
Shi Sumolin shi ɗan vigilante ne?
Ɗan vigilante ne. To kaji ƙarshen abin da na sani kenan.
To a waje, lokacin da muke waje, a bayanin da kamun
Na.
ka ce lokacin da aka fitar da su ma an tsallakar da su ta can ɗayan gefen ne na ɗayan titin.
Na. Eh,
kamar nan hannun zuwa ne, sai suka koma hannun
Eh, hannun yamma ba.
Eh.
Eh.
Sannan da shi direban ya fita ya je musu magana.
Na.
Da ya dawo aka ce sai dai ya ba da kuɗin motansu, in an gama bincike a kansu za a sako su a mota su zo su same su.
Eh, haka.
Ka ce min bayan ka ce ma shi direban me shawara yanzu, sai aka baka shawara daga cikin motan cewa kada a yi uku ba ko ɗaya.
Eh.
Da kai ma a riƙe ka.
Gaskiya.
Gara kai ka shiga ka je ka samu manya ka gaya musu. Haka ka gaya muku?
Haka na ga farilla.
Sannan lokacin da kuka je gurin su 'yan vigilante ɗin, bayan ka kira manyanku, yayanku sun zo kun haɗu, kuka je gurin 'yan vigilante da suka nuna su ba su san abin da ya faru ba, amma kuma an faɗi sunan wa'inda suka yi duty a ranar, wa'inda su ne suka yi aikin tara wannan hanyar ranar.
Na. Na.
Da kuka je police station, shi DPO mutum ɗaya ya kira. DPO ka ce ko?
DPO mutum ɗaya
Amma kuma da suka tashi zuwa ya suka zo kusan mutum 40 a mashina. DPO ka ce ya ce musu mene?
Ya ce masu dukan ku na kira ni? Suka ce ai su haka suke tafiya su. Ce a'a, mutum ɗaya na kira, zuwa biyu, amma kun ta kun zo mun sama da mashin 10. To me amfanin wannan? Sai suke cewa su ai a haka suke tafiya su. To sannan ya tashi ya ce a'a, wa'annan shauran duk su fita. Wasu suka ja jikin suka fita, wasu ma ba su hita ba. A nan muka gama bayani a gaban shi ga yanda abu yake, ga yanda muka yi, ga yanda muka yi da su. Sannan yake ce musu, shi makeri ce, to kai makeri, laifi na wurinka. Ko ku tashi ku je ku bani da shi, mu bashi ainihin mu basu da shi da maƙerin. To anan muka baro su muka tafi gida, ba mu san abin da aka yi daga baya ba.
Lokacin da kuka hayo mota bayan an ɗaura auren da kuka je, Mutum nawa ne, ku nawa ne a cikin motar?
Na. Mota mutum shida ne.
Mutum shida a cikin motar?
Eh.
Wace irin mota ce?
Ƙaramar mota ce wannan, mai ɗaukar mutum shida haka.
Mai ɗaukan mutum shida. Direban da ya ɗauko ku, ƙarfe nawa ya ɗauko ku daga tasha, sannan kuma ƙarfe nawa aka tare ku a gurin falwaya aka cire muku mutum?
Lokacin da ya ɗauko mu daga Tagina an yi sallah azhar. Lokacin da 'yan bangana suka tare mu kuma ƙarfe 3 zati.
Ƙarfe 3 na yamma?
Eh, zati.
Za ta yi. Kun kai awa a gurin lokacin da aka cire mutum biyu kuna jira ba a dawo da su ba?
Eh, mun kusa awa gaskiya, tun da 4 ta kusa.
Ƙarfe nawa kuka tashi kuma kuka tafi?
Daga nan inda suke?
Daga nan inda aka tare ku aka cire mutum biyu, ƙarfe nawa kuka bar wurin?
Ƙarfe 4 ta yi.
Ƙarfe 4 ta yi kuka bar wurin?
Eh.
Ka ce an samu lambar direban da ya ja mota ranar da abin ya faru.
An samu lambar direba. Eh.
To, su baba suna da ƙarin bayani a bakinsa aiko? Za su mana ƙarin bayani, sannan sai mu kira shi direban mu ji ta bakin shi kafin nan mu san.
Yawwa, abin da ke faruwa kamar yadda faɗi, akwai wani wurare da yana faɗuwa.
Baba, in dai kai magana haka ba za a ji abin da kake cewa ba, sai ka ɗaga murya sosai.
Eh. To.
Yawwa.
Wato abin da ke faruwa, A su yan bangan da aka da muka zo, shi da ya je ga mana ta waya, shi ya tsaya Kaduna ya ga mana ta waya muka taho.
Eh.
Lokacin da muka zo Kaduna muka magariba ta taho. 12 muka 12 rana muka taho a Kaduna. Muka taho daga can Katsina. Muka zo da ƙanin mai garinmu.
Bari a riƙe maka.
To shine da muka zo wurin shi muka tambaye shi ina yake, sai ya yi mana waya nan abin nan tasha cikin Kaduna gada abin nan kawo, sai muka tafi da shi. Muka je da shi muka bi muka tambaye su, suka ce ba su sani bai. Muka wuce wurin mai garin, sai muka ce ga shi wakilin mai garinmu, ga wakilin sarkinmu sai ya zo yana neman talakan shi a ƙasar shi, ba ta yiwuwa a wuce sarki a je ba a je wurin shi. Sai muka je wurin shi, sai ce to shi yana da wanda ya naɗa, akwai wanda bai naɗa ba, akwai wanda yan sa kai. Sai muka ce to yanzu mu abin da muke so da saboda mun kawo kuka wurin ka ne, yanzu kai ke da ƙasar ka, ba mu san kowa ba sai kai muka sani. Sai muka ce to yanzu ya za a? Sai ce ku tai wurin yan sanda. Muka tai wurin yan sanda, sai muka ce saba mu da wani, shi a'a, ku nemi mai mashin ya ɗauke ku. Muka tai mu uku, ya goya muka tai wurin yan sanda. OC ya kira su, su mutum biyu suka zo. Wannan ya ce ba a yi da shi ba, wannan ya ce shi a yi da shi amma bai san yadda aka yi ba, ba su cikin wanda suka kawo mutanen nan. To sai na ce, sai mai garin namu ya ce to yanzu wannan OC ya za a yi wannan hidima? Ya ce a tunda ba su gaya mana ba, ai ni na san yadda zan musu. Tunda hukuma ce, su ma hukuma ce, mu ma zaman gwamnati suke, mu ma gwamnati ta ɗauke su, za mu tsaya mu gani. Shi ne OC ya ce to yanzu a kira shugabannin nasu guda uku. Shugabannin nasu guda uku da aka kira su, sai aka ce ai ba su nan, amma akwai wannan shi makeri a gidan auren. OC ya ce to ya zo, ya ce a shi bai samu saurin zuwa ba, yana ya kama lokacin ƙarfe 9 kan na safe yana zaune wurin, shi ba zai zo ba, sai dai a je wurin shi. Sai ce to ranka da ku tai, shi ƙanin mai gari namu, sai mu tai can wurin shi. Muka je muka sallama a wurin su, suka ce amin alaikum salam, muka gaisa da su, suka ce muka shiga abin da ke tafi da mu. Muka ya fito da katin sa na zama ɗan sarki, ya nuna masu, suka ce mai da katin ka wayi mana jawabi a bakin ka. Ya musu jawabi, suka ce gaji sabon labari. Ya ce kai yaro, ina aka tare mutanen nan ne? Ya ce ka ga mota inda ta tsaya nan wurin.
Kaga inda mota ta tsaya nan wurin.
In ji wa ya ce haka?
Wannan yaro. Ce kaga inda mota ta tsaya nan wurin aka ciro su su biyu. Sai na ce to kada ka ruɗe, ko ba nan ba ne? Shi a wallahi nan ne, saboda ai sai da tambayi direba ina ne, shi Falwaya ne. Ya sunan wannan wurin da 'yan sandan nan, 'yan banga na suke da shi Falwaya ne. Sai ce to anan ne, shi ta nan gabas kuka biyo, kun biyo ta yamma, an fita ku yi yamma, akwai ɗakunan da ofishinsu da yake yamma haka. Sai ce to nan suka shigar da su ciki. Sai na ce to yanzu tun da gashi su yi gadama, ya za a? Sai shi wannan ya ce ko akwai wanda ka gane shi? Gaskiya ba wanda zan gane daga cikinsu, saboda sun riƙe huskokinsu haka, amma a nan ne. Sai muka ce to wa shugaban a nan? Sai shi makeri ya ce ba a kira mai wani daga cikin ɗaki. Sai wani fari ya fito, sai ya zo ya tara, sai ya ce to kai musu jawabi. Shi wancan fari ya zo ya mana jawabi. Sai ya zo ya ce daga ina ne? Muka ce kaji kaji daga inda muke, daga Katsina muke. Muke tare da ku? Wani wasu yara guda biyu da aka cire nan tara kanmu ne, shine muka biyo kansu, wanda ba mu zargin su da komai. In wani abu ka samu a wurin su sai ku gaya mana. Su muka biyo mu kamo ansa. Sai suka ce to gaskiya ba su anan. Sai wani ya watsalle ya ce to shi zai yi magana a wakin matsayin su, shine wakilin su duka. Sai ce shi zai yi magana a bakin yawun su duka, inda suna da yawa a wurin. Sai ce nan mu ba mu ga kowa ba, kuma ba mu yarda da wannan magana ba. Yanda ce kai awa kake za ka faɗi wannan magana? Duk mutane na ka ɗauki nauyin su ka faɗi, ka ce kai kaɗai za ka da iko. Na ce ka tabbatar da wannan abu, ko kun kashe su Allah kuma ba zai bakku ba. Ku duk wanda ka gani akan ƙasar na faƙa wata ran gawa ne. Saboda haka mu a gwamnan jihar Katsina ma ɗauke ganin kamar kuna irin wannan abu. Mu a gwamnatin shin jihar Katsina sai wanda ke da laifi ake kashewa, ba kowa ba. In an kama mutum da nan take a mota an kashe, kun kan ɓoye shi, to ku gaya mana gaskiya dai. Sai suka ce gaskiya ba mu gani ba. Shine sai wannan ɗin ya ce ai muna kaiwa. Shi wannan ɗin na kwancin sai ya tashi ya zauna, ya ce ai ko da ake ce ai muna kawo mutane ma wannan muna ɓar da su, muna kaiwa Neja, muna kaiwa Kontagora, muna kaiwa, muna ba sojoji, muna ba 'yan SARS.
In ji wa ya ce haka?
Shi makeri shi ne shugaba.
In ji Makeri.
Eh, sai ce muna ba abinan 'yan sandan jiha, kuma muna ba Kontagora, kuma muna ba abin 'yan SARS, kuma muna ba sojoji. Sai na ce to wa kuka ba yanzu? In kuma suna hannun ku ba mu. Shi wannan mai garin na mai ce to ku ba mu in suna hannun kai. Shi gaskiya ba mu gani ba. Mun samu awa 2 a wurin su muna tsaye, rana tana ma ta ɗan taɓa mu. Sai suka ce mu koma inuwa, muka zanna, muka daɗe, muka daɗe, kai suka yi mana da mota muka tai. Muka koma can, muka je muka yi ƙara wurin police station na Kagara. To da muka yi ƙara wurin police station, sai ya ce to mu saurare shi nan da kwana 2 zai nemo su. Da aka zo aka nemo su, suka zo da yawa. Sai shi DPO sai ce wai ya aka yi na kira mutum uku shugabanni? In yi faɗan sanda ne mai bincike, ba wani abu nake yi ba. Ya aka ka zama a haka? Ya suka ce haka muke wani tafiya mu ai. Ya ce to abin da nake so da ku, duk ku fita wannan ɗaki. Akwai mutum ɗaya sai ce ba zai fita ba, su ukun da yake suke tare sai ce shi ne na huɗu. Aka yi aka yi fita, ya ce to koma ciki, ka zama mai laifi. Yanzu nan waye duty a lokacin da kuka tsare yaran nan?
Waye zai koma ciki ya zama mai laifi?
Wani ne ya ce shi ba zai fita ba cikin mutum uku.
A cikin suwa?
Cikin 'yan banga da shi DPO ke bincike kansu. Ya ce shi ne shugabanni a wurin su uku. Amma yanzu tun da wannan ya fita cikinsu, koko da shi aka rubuta, sai ya ce shi haka suke ta ai makeri abokin shi ne, ba zai fita ba. Ya ce koma ciki. To ya ce to abin da nake so da kai ku makeri, waye yake da alkayin wannan ofishin na, waye babba a wurin? Sai shiru. Sai wani ya ce makeri shine babba. Waye duty ran da aka kama wannan yara ranar Laraba ƙarfe 3 na yamma? Ya ce ni dai ina cin gindin wani abu ice wata mangwaro ina zanne, ban tashi ba har ƙarfe 12 na dare. Da na tashi na je na kwanta, ban zo ofishin ba.
In ji wa ya ce haka?
Shi abin nan ɗin, shi makeri.
Makeri.
Eh. Ya ce ban zo ba. Sai ya ce a ya za a ce yaran ka su aikata aiki kamar wannan, kuma ka zo ka ce kai baka sani ba? Wannan magana kai ba gaskiya ba ne. Saboda haka yanzu ka ga mana gaskiya al'amari. Da ka kawo su nan wurin ai ka gada shi kenan, ko kuma ka tsare nan da safe an gansu shi kenan, ba wani bincike da za a yi ma. Sannan kawai sai shiru, ya daɗe ya nemi awowi. Sai ce to gaskiya Shi ba san yanda aka yi da su ba, amma su wannan yaran da suka tafi da su suna da yawa wanda ba san wanda suke cikin iyaka wanda rundun da suke ciki ba san yawan su ba. Ko wasu ne suka kama, sai dai su binciko. Sai ya roƙe mu arziki ya ce mu ɗaga mai kwana 3. Shi DPO ya roƙe mu arziki ya ce kuma man arziki akwai wani chairman ɗin na can ɗin na garin nasu na wajen ɓangaren Fulani. Muka zo da su sai suka ce to muna roƙon ku arziki ku da aka yi ma laifi ku ɗaga mana kwana 3 zan bincika, idan na kamo su zan kai su, zan nemo ku, zan hukunta su. Muka jira har kwana 3, har kwana 4, har kwana 5, har sati bai kira mu ba, sai muka sake dawowa. Ya ce mana to ai yanzu na samu bayanin cewa saboda yanzu ba mu gane wanda ya wannan laifi ba. Sai muka ce to ranka dai ya za a yanzu wannan abu? Abin da kana matsayin ɗan sanda kai mai wanda aka ba ko shugaban ƙasa ne kai ne mai bincikensa. A ce kuma a ƙasar ka da gagara bincike. To yanzu ya za mu kenan? Ya ce ku ƙara man kwana 2 dai. In na gama zan ba da takardun gaba ɗaya. Ya ƙara muka ƙara mai kwana 2 sai da sati 2 kuma. Sai sati 2 kuma ran sai muka zo gurin shi sai ce muna roƙon ku arziki ku wutar da magana nan Neja saboda mutanen nan sun fi ƙarfi na. Suna da makamai manya-manya saboda ba san abin da za su yi man ba. Ku taimaka ku wutar da wannan magana. Sai muka ce ranka daɗe kana fa da hadama da za ka magance wani abu ba sai mun tare da mu za mu hukunta su. Shi a'a, in kuka kai can za a yi maganin abu. To shi kenan muka aka sati guda da aka ƙara kwana ko 3 ne a ciki sai muka tafi Neja muka yi ƙara. Da muka je Neja muka ƙara da ya ɗauka ka ɗauko takardun sai ya rubuta cewa shi.
A ina kuka yi ƙara?
Police.
Wane police station?
Police na state. Na Minna.
Na'am?
Na Minna police.
Na Minna.
Eh.
Ya sunan police station ɗin?
A babban police na abin SS na jiha.
Command kenan?
Eh. To da muka je suka saurare mu muka ce to za su kamo su, za su kowa ya tsaya mu za su kamo su. Muka ba su mako 2 ba su zo ba. Sai suka ce mana ai an je za a kawo taho da su amma ƙaramar hukuma ta ce ita za ta kawo su. Saboda haka ku je ku saurara, muka saurara shiru, muka kuma saurara wa shiru. Sai muka sake koma wuri sai aka ce hakimi ya ce wai su za su kawo su dai. Na ce a mu da muka je wurin shi ya ce kuma shi zai kawo su. Sai muka ce to amma ba kuma ya ce ku yi haƙuri dai bincike za mu gama. Da muka sake koma wurin sai suka ɗauka mata takardun suka kun ga abin da suka rubuta, sun rubuta cewa wannan su ba su gani ba, wanda aka rubuta sunayen su ai ba sunayen musulunci ba ne. Saboda direban da muka nemo a sai na baro ba magana bayan koma baya. Shi direban da muka nemo, direban da ɗan kamashin su suka ba mu lambobin inda aka taho da yaran. Saboda ga nan Wando gari abin nan kan ga su ne muke suna ta gina. Da ta gina aka ɗauko su sai muka nemo lambar yan union ne. Muka kira su muka ce kun ga yara a nan ne, suka ce sun gan su. Su nawa? Su uku. Amma mun sa su a mota wuri ɗaya, mutum shida ne. Muka ce to yanzu kuna ina, wane ne lodi? Suka ce Kabiru Birnin Gwari ne.
Waye shi Kabiru Birnin Gwari?
Eh, shi direban. Sai muka ce to yanzu ya za mu gan shi? Sai muka suka ce to yanzu kuna son gan shi sai ku ba da takarda aka yi mai. Sai suka zo su kuma su shida su ma yan Birnin Gwari. Sai ga shugaban nasu na yan union na Birnin Gwari sai suka zo suka ba da cewa su suka shirye shi, Samoni shi ya shirye su.
In ji wa ya ce Sumoli ne ya cire su?
Shi direban.
Direban motan?
Eh.
Shi ya faɗi?
Shi ya ce ai Samoni ne ma cire su tunda shi ya maida man da kuɗi 10,000.
To.
Eh. Shi direban shi ya faɗi wannan magana.
Ba dai an samo namban direban nan ba?
An samu.
Daga nan akwai wani abu da ya ƙara faruwa?
Ba abin da ya faru.
To, a ba mu namban direban nan. Wato, ya kamata 'yan vigilante su tsaftace mutanensu kuma su sa dokoki a ayyukansu. Gaskiya. Saboda ba zai yiwu a ce ana tafiya babu tsari ba. Komai da tsari ake yi kuma da dokoki.
Wanne ne namban shi direban? Me sunan shi? Eh? Kabiru. Ita ce nambar ƙarshe kenan a ciki.
Lambar ƙarshen lambar ban duba ba.
Eh, gashi nambar ƙarshe ita aka rubuta Kabiru a kai.
Eh, ita ce.
Ita ce nambar?
Eh. Za ga sunan shi an sa Idrishin Kabiru.
To. Kar mu je mu kira wanda ba shi bane.
Amma ɗan hajiya, Wani tambaya da zan yi anan shine, su vigilante ɗin, kasan idan hukumar tsaro aka ba su daman su tsare mota, su ciro mutane a ciki, sai an ce an yi wani ko wani kashe wani ko kuma wani abu dai da ya faru ana bincike.
Na'am sa.
Kuma aka ba da kaman bayanin cewa mota kaza da ke zuwa da mutane kaza a ciki akwai mutum biyu masu kama haka ko kuma masu sutura kala kaza, su ne ake bincike a kansu. Shi ne ai za a tsayar da mota a fitar da mutane. Sannan kuma aka fitar da su za a kai su wajen hukuma ne. Tunda na san vigilante dai a ƙasar nan babu wanda ya ba su daman da za su ɗauki mutum su kai kotu. 'Yan sanda ke da wannan hurumin ko kuma ƙungiyar civil defense. To ni abin da nake mamaki a nan shine ya za a ce wai vigilante ya sun tsaye da mota akan hanya, sun cire mutane, sun tafi da mutanen, kuma ba za su iya ba da bayanin cewa ga inda suka kai mutanen ba.
Kun ga magana inda take, ku tafa mishi da Allah. Abin mamaki ne kuma abin tambaya ne.
Shine dan ban san dokar ƙasa da ta ba su wannan ƙarfin su yi wannan abun ba. Ko da sun kama mutane wurin 'yan sanda za su kai su, tunda 'yan sanda ke da hurumin kai mutum kotu, su ne suke da hurumin kulla mutum.
Sannan wani abu da nake so mutane su gane, kana fa da duk daman da zaka tambayi mutum akan irin wannan abin da aka yi bayan Allah nan cewa faɗa min laifin da na yi. Laifi babu. Sannan an je gurinku an same ku, ba kana cewa kai kana ƙasan wata bishiya kana cin wani abu, baka san ma me ke tafiya ba kenan a ƙarƙashin ofishinka, tunda baka san wa'inda suka yi duty a ranar ba. Kun ga wani lokaci a yi haƙuri, ba wai 'yan banga babu wa'inda suke aiki ba ne ko kuma ba masu aiki ba ne, akwai, kuma suna aikin su, wa'inda suke yin aikin suna nan, amma fa wa'inda suke cikinsu da suke ɓata masa aikin nan suna da yawa. Haka za ka ga an ce wa'innan 'yan banga ne suna fita da daddare patrol, yawancinsu da suke cikinsu wasu su ne suke satan da ake cikin dare da wannan sunan. Nan aka kawo mana wani korafi kwanaki ban manta ba, 'yan vigilante ne aka zo da su, aka haɗa baki aboki da aboki ya ce ya ga kanwashi a ɗakin wani, ba 'yan vigilante aka zo da shi akan wannan korafin ba.
Haka ne.
Aka cutar da shi.
In ba ma Allah da ya taimake shi ba, yana da ƙaran kwana, ai da halaka shi za su yi.
Sosai.
Daga cikin gari suna ƙoƙarin su ɗauke shi su yi jeji da shi.
Sun ma je jejin.
To.
Taimakon shi Allah ya turo mai mutum uku suka je yana ihu har an yanke shi a hannu. Kai.
Ka ji wai hai vigilante yana da fawon da wai ɗan sanda zai ce masa DPO ya ce masa ya fita daga ofishin shi, ya ce ba zai fita ba.
Eh. Kuma an kira mutum ɗaya, mutum sama da 40 sun zo.
Gaskiya kan abin da kan to ya fara ɗaukan wani hanya da daban a gaskiya.
Wannan namban Kabirin sai gwadawa nake kaman ba ta shiga. Na yi kira na biyu kenan ba ta shiga ba. Nambar da nake kira ita ce 080 58 21
Na'am. Na'am.
42.
Na'am.
Lambar Kabiru direban muke ƙara gwadawa. Ko network ne Kun taɓa waya da shi a wannan lambar? Ka ce?
Ban yi waya da shi ba.
Ba ku yi waya da shi ba?
Eh.
Wa ya ba ku lambar?
Shi chairman ɗin 'yan union ɗin.
Ciyaman na 'yan union ɗin.
Eh, shi ya ba da lambar.
Mommy Police, a ba wa babanmu coach ya gwada da wayan shi mu gani. Zai iya yiwuwa network ne. Dan ya kamata mu ji daga bakin direban nan. Masu kallon mu da saurare, ƙorafin nan da muka karɓa jiya, akwai wanda ya zo na ƙorafin maganar gado ɗin nan na jiya. Akwai wanda ya shigo cikin ɗakin shirye-shiryen namu. To, ya zo gab da muna ƙoƙarin shiga cikin shirin. Amma dai da ya zo sai ya tuntuɓa aka nuna mashi Sheikh. To Sheikh, ina ganin Sheikh Duguri ya saurare shi. Za mu ji wane ne shi a cikin ƙorafin kuma wane ɓangare ne shi a cikin ƙorafin idan mun kira shi Kabiru insha Allah. Sannan za mu buɗe layin waya yau in Allah ya yarda domin al'umma su ma su zo su. Lambar nan na Kabiru nan ba ta tafiya, ni ma haka te ta mu. A ba ma Sheikh abin magana. Ya Sheikh, bawan Allah da ka ce ya zo a kan maganar ƙorafin da muka yi saurara na jiya na maganar gado ɗin nan.
Haka.
Na'am. To sai mu yi wa al'umma bayani wane ɓangare ne shi a cikin maganar kuma me ya zo karewa a cikin maganar.
To, kafin nan ɗan Hajiya, jiya bayan an tashi daga wannan shiri, ita mai ƙorafi ta turo min da lambobin mutane guda uku. Akwai shi lauya ɗin, wato lauyan su, wadda shi na fara kiran lambarsa bata shiga ba. To bayan na kira lambar shi lauyan bata shiga ba, sai na kira sauran lambobin guda biyu. Kuma kowanne daga cikinsu na same shi, mun yi magana. Akwai lambar shi Barista Adamu Wakili, wanda na kira lokacin tana kashe kuma ba sake kira ba. Sannan akwai Alhaji Babangida, sannan kuma akwai Alhaji Galadima. To shi Alhaji Babangida na kira shi na gabatar da kaina, kuma na ce lallai akwai buƙatar ya zo da kansa don saboda sunan shi ya fito a cikin ƙorafin da aka yi. Yake nuna cewa to ai duk abin da aka yi an yi shi ne a kotu kuma da sa idon lauya, wadda kuma duk abubuwan da aka yi da amincewar magada in ji shi. To sai nake ce mishi to gaskiya su waɗannan wani sashe ne daga cikin magadan kuma suka kawo ƙorafinsu wadda ga abin da suka faɗi na faɗa masa. Na ce lallai akwai buƙatar ya taho shi da kansa domin ya zo ya amsa tambayoyin da watakila suka gabatar jiya a cikin shiri. Alabashi daga nan kuma tunda bincike ake yi za a ƙara gano inda magana ta dosa. Sannan ya ce sai baya gari zai turo lauyansa. Na ce masa a'a, shi aka fi buƙata ya zo kai tsaye. Ya ce to ba damuwa, zai kira ni daga baya in ya taso. To gaskiya ba mu sake waya da shi ba. Sannan kuma sai shi Galadima, shi ma kusan abin da shi Babangida ya faɗa, shi ma haka ya faɗa. To bayan su masu ƙorafi sun zo, mun sake sanar da su cewa lallai ga yadda muka yi da waɗannan kamar yadda na ambata. To can kusan za mu fara shirin nan sai ga wani dattijo ya zo, aka ce ya zo wajena ne. Na je na saurare shi, na tambaye shi daga ina, ya ce daga Gwagwalada yake. Sannan me yake tafe da shi? Ya ce ya zo ne akan maganar da aka yi jiya, yana wakiltar Babangida. Saboda haka na ce waye shi, lauya ne shi? Ya ce a shi ba lauya ba ne, shi wakilin kamfanin Babangida ne, wadda kuma su suna daga cikin waɗanda suka sayi wasu kayayyaki na waɗannan marayu da ake korafi a kai. Ya ɗauko takarda, a rubutacce takarda da ake ce mata power of abin nan of attorney. Ya karanta mun kamar yadda jiya shi ɗaya daga cikin masu korafi mai suna Ali ya gabatar cewa an rubuta da keken rubutu Cewa gashi nan batun sayan sabon gida ko sai da sabon gida, wadda kuma a ƙorafinsa na jiya ya ce sai aka ƙara da rubutun biro cewa da tsohon gida. To lallai abin da ya faɗa zahiri shi ke rubuce akan takardar da wannan dattijo ya zo da shi. Sannan kuma akwai sa hannun wato iyalan shi marigayi Alhaji Mai Hula. Daga cikin iyalan har akwai waɗanda suka kawo ƙorafi, ita Hajiya Shafa'atu ga ta nan. To sai na kira ta, na gwada mata dukkan takardun da kuma sa hannun. Shin wannan abin da dattijon nan ya kawo sunanki ne? Gashi sunanta da suna Shafa'atu, amma sa hannun sa hannunki ne? Ta ce wallahi ba sa hannunta ba ne. Na ce to ya aka yi ba sa hannunki ba kuma gashi nan a kin fito a cikin sunayen waɗanda wato suka amince cewa a sai da waɗannan kayayyaki? Ita ce wannan ba sa hannunta ba ne, amma in ana buƙatan sa hannunta za ta zo ta yi sa hannun a gaban jama'a a kwatanta da sa hannun da ke kan takarda don a tabbatar da cewa nata ne ko ba nata ba. To saboda haka sai na ce to shi dattijon ya shigo. To shi gashi nan ya shigo, kuma ya shigo da waɗannan takardun da na yi bayani cewa suna ɗauke da sunayen wato magada da kuma yadda tsarin cinikin da kuma sai da kayayyakin suka gudana. To sai na tambaye ta, na ce ina shi Ali wanda jiya ya yi jawabi kuma yana daga cikin masu ƙorafi? To sauran bayanan dai ina ganin zai fi cancanta a ji daga gare ta.
Tafawa malam, ai yayi ƙoƙari. Tunda kuma ya zo da takardun za mu karɓa. Babanmu coach zai duba takardun, na tabbata duk tangarɗin da ke ciki in ma akwai, in babu za mu yi ƙoƙari za mu duba. Sannan kuma bincike ne zai tabbatar da mai gaskiya a bashi gaskiyan shi, wanda kuma ya san cewa ya faɗa abin da ba haka ba ne sai ya kwashi kunyan shi sai ya fita da ita. Komai a nan bincike ne yake nuna shi. Amma kafin nan a ba su abin magana. Nambar shi direban nan bai je ba.
Don hajiya, namban direban nan Kabiru baya tafiya yadda ka yi ƙoƙarin kira.
Na'am.
Da bai tafi ba, ni ma haka namba yake yi akan wayana.
To, namban direban nan bai je ba. A shi ɗan union sai mun yi magana da direban nan ya kamata, ko da za mu yi magana da ɗan union, saboda shi ɗan union ya sa muku mutane a mota ne, ba a gaban shi abin ya faru ba.
Haka.
Eh, ya a baka abin magana.
A yadda suka ce mun.
Eh.
Suka ce dama suna sa fasinja a mota, wa'annan mutanen suna shirewa, sun kai ƙorafi a kan wannan abu ba a share masu hawaye ba.
In ji shi wa ya ce haka?
In ji su ya union ɗin.
Su sun saba sa mutane a mota a tare a cire.
A tare a shire. To dama suka kai ƙorafi ba a share masu hawaye ba. To da aka yi wannan ɗin suka ce duk inda aka kai maganan nan to suna daga cikin wa'anda in aka kira su za su ba da shaida.
Babanmu coach.
Eh.
Menene shawara? Shi ɗan union ɗin akwai nambar shi, za mu iya kiran shi?
Eh, yana da kyau mu kira shi tunda ya ba da bayanin cewa shi ɗan union a cewansa shi bawan Allah nan cewa sun saba sa mutane a mota ana cire musu, sai mu ji daga wurin shi.
Sannan yanzu yanzu ya kai sati nawa da faruwar wannan abun da ba ku ga yaran nan ba?
in akwai ƙarin bayani
Goben Allah kai mu sati 10.
Eh?
Goben Allah kai mu Laraba sati 10.
Sati 10?
Eh.
A a a a.
Wane ne sunan ɗan union ɗin nan?
Halilu.
A a a a a.
Nambarsa ne kafin na DPO ɗin?
Eh, su biyu ne za a gani nambobin nashi duka.
Wai me yasa ne lalacewar mu har ya kai haka?
Namba ɗaya ne, ɗayan an goge.
To.
Mu ne ba mu da tsari ne? Mu ne ba mu da tsari? Komai namu a hargitsa a cakuɗe? Bari a baka abin magana.
Ina da recording ɗin.
Recording ɗin wa?
Da wani a cikin yawa muna da recording ɗin da a cikin mutanen da suka nemi goyon bayan wannan abu dama sun kai kuka an ƙi share masu hawaye. Recording ɗin yana nan cikin wayata kuma zan baka shi.
Za mu karɓa, za mu bincika mu je. Hai. In ka ji wannan sai ka ji wannan. In ka ji wannan ka ji wannan.
A ce a riƙe mutum na tsawon wannan lokacin, inda ma yake baka san inda yake ba, balle ka sa ran za ka ji wani abu daga gare shi, ko kuma a ce yau gashi an nuna maka shi. Haba, ya kamata a dinga rage ma al'umma irin wa'innan zafin gaskiya.
Ajiya namban Halilin ɗan Union nake kira Habibu.
Na'am.
To amma abin da ya sa ka san akwai ba ma so ya shiga Abin.
Eh, waƙan nan ba mu so ya shiga ciki. Masu bibiyan mu ta shafukan sada zumunta, za ku yi haƙuri, yau na ga mutane suna ta ƙorafi akan network. Hakanan za mu yi ta haƙuri har Allah ya kawo mana nagarin. Tunda dai duk su wa'inda muke amfani da su ɗin sai kuɗi. Sun iya ƙara kuɗi, amma inganta abin kuma babu. A Najeriya ne kawai za ka ga wannan.
Na kira na biyu bai ɗauka ba, a ƙa'idan nan gidan so uku muke kira.
Uku,
Yanzu zan ƙara kiransa so guda.
To. Ka rasa ma yanzu datan za ka siya ko abinci za ka ci na cikinka. Ba abin dariya ba ne wannan, abin ɓacin rai ne da takaici. Mu aka raina. Ka fita wasu ƙasashen ka ga yadda datan su yake da kyau kuma kuɗin su bai kai namu ba.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai Malam Habibu.
Na gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya yamma?
Alhamdulillah.
Yawwa, suna na Usaini Abdulkadir dan Hajiya. Eh, ina kiranka daga nan gidan rediyon Human Rights Radio a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa. Kana hanya ne ko?
Eh, ba ni yanzu zan
To bari mu bari in ka sauka sai mu kira ka. Kai kai, ai gare mu bari ya saukan. Eh, bari mu dan bashi 'yan mintuna. In ya sauka abin hawan sai mu kira shi. In ka fita wasu ƙasashen, kuɗin da suke siyan data rabin namu ne, kuma tafi namu ƙarko. Katin da suke siya suna yin waya, yanzu in ka sai katin 1000 baya minti 4 ƙwararre. Kuma mu ne namu ba ta da kyau. Tun ɗazu tun da aka fara shirin nan yake mammakalewa, sai ka gan mu kamar ana sa mana remote, a dakatar da mu sai mu ci gaba, a dakatar da mu sai mu ci gaba, haka yake ta yi tun ɗazu. Aba. Alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka dai, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawwa, kamar yadda na fara maka bayani ɗazu, suna na Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Na'am.
Kuma ina kiran ka ne kai tsaye daga gidan rediyon Human Rights Radio and Television a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Na'am.
Akwai wani korafi wanda wasu bayan Allah suka kawo wanda ya shafi muna son mu ɗan ji wani ƙarin bayani a gurinka ne ya sa muka kira ka.
Na'am.
Yawwa, muna fata kuma za ka yi mana haƙuri mun kira ka ba tare da mun sanar da kai ba.
Ba matsala.
To masha Allah. Akwai wasu bayan Allah da suka zo tashar ku wurin shiga mota. Kai ne ɗan union wanda ka zaɓa musu motar da aka sa su a ciki za su je wani ɗaurin aure a wani guri da ake cewa kamfanin Bobi.
Na'am.
Su sun tashi daga Gwagwalada ne suka je wannan ɗaurin auren.
Na'am.
A kan hanyar su ta dawowa bayan an je, oh, su daga Gwagwalada suka tashi, eh. Amma akwai wa'inda aka lamarin ya faru da su wa'inda 'yan Katsina ne.
Yanka yan ina?
'Yan Katsina.
Ok, akan hanyar su ta komawa ke.
Yawwa, a daidai Falwaya da ke Kagara, Niger State. Sai wasu 'yan na'am?
Fandogari ne ba Kagara ba.
To Fandogari, to mun gode da wannan gyaran. Sai aka tsare su a motar, aka a cikin mutum shida da suke cikin motar aka cire mutum biyu wanda suke da suna Musa da kuma Idi.
Kwarai kuwa.
Da aka cire su a wannan motar an ɗan ɓata musu lokaci dai, sun ɗan daɗe, suka ga alamun cewa sun daɗe, sai direban ya je ya samu wa'innan 'yan bangan ya musu magana, sai suka ce sai dai in ya cire kuɗin motar wa'innan mutum biyun ya ba su, in an gama bincike a kansu za a turo su su taho su biyo su. To akwai ɗan uwansa a cikin wannan motar, da direban ya dawo ya faɗa mai haka sai ya ce to yanzu menene shawara?
Kwarai kuwa.
Sai ya ce da ya tsaya shi ma su riƙe shi a yi uku ba ko ɗaya.
Gara ya tafi ya je ya sanar ma wasu daga cikin 'yan uwa saboda a zo a san yadda za a yi. Daga nan dai babu network, bai samu kiran kowa ba sai ya tafi. Sai da suka je cikin garin Kaduna inda ya dan samu network, sai ya kira iyayensu. Suka zo suka same su, suka je suka samu wa'innan 'yan bangan a ofishinsu. Suka yi musu magana, su suka nuna cewa ba su san da wannan magana ba, kuma babu wanda ya ɗauki musu mutum biyu da suke magana. To da suka ji haka sai suka nufi police station. Bayan sun je wurin har gurin sarki ma, sarki ya ƙara ba su shawara su nufi police station. Da suka je can, DPO ya kirawo 'yan vigilante, da 'yan vigilante suka zo sai suka tashi suka zo wajen mutum wajen mashina 40 suka yi suka zo police station ɗin, kuma kowace mashin mutum biyu, wasu mutum uku ne a kai. DPO ya tambaye su, me yasa kuka zo ku da yawa haka, mutum ɗaya ya kira? Sai suka ce su haka suke tafiyansu duk inda za su je. DPO ya sake maimaita tambaya da korafin da wa'innan bayan Allah suka kawo, sai suka ce su ba su san da wannan magana ba, kuma ba su san da an cire mutum biyu a wannan mota ba. A hakan dai har an nemo direban wannan mota, wanda mun nemi namban shi, an ce kai ka ba da nambar, mun nemi nambar bata je ba ne, shi yasa har muka yi tunanin bari mu kira ka. Shi direban ya ma faɗi sunan wa'innan 'yan vigilante ɗin wanda suka cire wa'innan mutane biyu a wannan mota. Sannan kuma su a yanda suka ce mana, ku kuna shirye in aka kira ku za ku faɗi abin da kuka sani, dan an ma saba yi muku haka akan wannan hanyar.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne yasa muka kira ka domin mu ji naka ƙarin bayani.
To ya daidai. Na farko dai sunana Halilu Abdulsalam.
To ku tafa mishi.
Ina zaune a Rafi a garin Tagina. Kuma ni ne discipline officer na assistant discipline officer na Tagina branch, National Union. So akwai ranar wata Laraba ne in ban manta ba. So waɗannan bayan Allah sun zo su biyu first. Sun zo sun abana ɗin motan Kaduna. To already motan da suka tadda, domin Allah ta cika, mutum ɗaya ake nema, su kuma suka zo su biyu. Sai na ce to su yi haƙuri, wannan motan ta cika, amma za mu sa wata yanzu, in Allah ya yarda ita ma muna sa ran cikanta. To bayan mun sa su a wancan mota wanda za ta bi wancan motar da ta tashi, sai ga ɗan uwansu mutum ɗaya ya zo kuma har ila yau. Kaga sun koma su uku kenan. Amma har ga Allah ba mu san tafiyan su ɗaya ba. Ya dai zo ya same su, shine na uku mu dai a matsayin fasinja. To amma ba mu san cewa tafiyan su guda ba. Can aka samu cikon mutum uku, aka sa su a mota suka wuce. Misalin ƙarfe 2 ne motan ta tashi na wannan ranar. To ya yi tafiya da su akalla kilomita, bari mu bashi kilomita kila 25 ko 20, saboda wurin yana da ɗan tazara daga Tagina, muna biyan 2000 ne zuwa wurin a transport. So ya je wannan checking point sai suka tsaida shi. Shine suka yi checking na mota, suka dudduba, suka dudduba, sai suka nuna waɗannan mutanen guda biyu, suka ce da kai da kai ku sauko. Shine suka sauka, suka tafi da su can cikin camp ɗin, tun da dama camp ɗin yana bakin hanya ne. Suka je suka yi binciken su, an daɗe. Shi direban ya ga za su ɓata lokaci, ya tashi ya je ya same su. Bayan Allah nan da kuke bincike, idan kun gama binciken ku ya kamata ku sallame su, saboda har ga Allah tafiyan mu tana da nisa, kun ga kuma hanyar nan lokaci gare ta. Shine suka ce mashi ba su gama binciken da suke yi ba, daga ina ya ɗauko su? Ya gaya musu daga Tagina ya ɗauko su, kuma a gareji ya ɗauko su. Sai suka ce to sai dai ya maida, ya cire kuɗin motar shi daga Tagina zuwa nan Fandogari kenan, daidai cikin kuɗin waya kenan. Ya cire kuɗin shi na zuwa nan, ya maida masu sauran kuɗin su. Sa'an nan in sun gama binciken su za su sa su a mota su wuce.
To wurin ba network, domin Allah, balantana shi direba ya kira mu, mu ya gaya mana. So sai je ya hau motar shi ya wuce. Bayan ya wuce, ya je ya samu ya isa Birnin Gwari. Da ya je Birnin Gwari, already dama shi dan Birnin Gwari ne, shi ne ya je report a Birnin Gwari, ya gaya musu cewa ya yi lodi daga Tegina, amma ga abin da ya faru, sakamakon babu network shi ya sa bai abun nan ba, amma yanzu ya yi report. Shi ne aka ba shawaran ko ya wuce da sauran fasinjan, tunda sun ce suka gama bincike za su sa su a mota, ba a yi tunanin ai za su wani abu wanda ya saba mu hakan ba. Ya wuce ya tafi Kaduna. Bayan ya sauka Kaduna, shine wannan mutumin yake ɗaya daga cikin fasinja yake cewa waɗannan mutane 'yan uwan shi ne, ya yi gudun nuna cewa tare suke shi ma a abun nan ɗin shi. Saboda haka ya don Allah su taimaka, ya taimaka mashi, wayan shi ko ba caji ne ko menene, ya dan sa mashi waya a caji don Allah ya samu ya abun nan shi ma don ya samu ya kira yan uwa ya gaya musu. To shine aka samu shi ya samu ya kira yan uwan shi ya gaya musu. To direban ya kwana a Kaduna, mu ba mu sani ba, mu nan Tegina ba mu san abin da ya faru ba. Da gari ya waye, ya yo lodi kuma ya sake dawowa iyakacin shi Birnin Gwari, tunda dan Birnin Gwari ne. A taƙaice dai ni ban ƙara ganin direban ba sai bayan kwana 3. Sai da waɗannan bayan Allah suka zo gareji, sun zo da ciyaman na Miyetti Allah, shine ya zo yana tambaya na akan waɗannan mutane, gashi gashi gashi. Na shine he na tuna na ce lalle lalle mutane nan suka hau mota, wani abu ya faru da su. Ya ce man eh, lalle wani abu ya faru da su, sun hau mota daga nan sun je waya an sauke su, kuma har yanzu ba su isa can inda za su je ba, kuma ba su dawo nan inda suka bari ba. Saboda haka yanzu sun je police station sun yi report, amma DPO ya ba su dama su dawo nan wajen mu union, da wanda ya yi loading da shi direban da ya ɗauki fasinjan nan, don Allah suna so su aje a ba da statement na yanda abun ya faru. Ni kuma na daga waya na kira Birnin Gwari, suka tura man wannan direba da shi da iyayensa suka zo nan Tegina. Shi ne muka ɗunguma muka tafi police station Kagara, tun da nan ne ainihin abin da din yake, nan ne division din ainihin police din yake. So shi ne muka ɗauka muka tafi, aka je DPO ya mashi tambaya, ya ba da bayani duk abin da ya faru, ya kwashe ya gaya ma DPO, aka rubuta statement akan wannan magana da ya yi. So DPO ya mashi tambayan cewa wannan maganan ba nan za ta tsaya ba, ya ce shi a shirye yake, duk inda za a kira shi, in Allah ya yarda, in dai akan wannan abun ne, yana shirye da ya je ya ba da shaida akan abun da ya faru. Kuma a lokacin da aka sauke mai fasinja, ya ji ana ce ma wani dan bijilantin Sumoli, saboda shi ne ya buɗe ƙofa ya sauke su. Shi dai sunan da ya riƙe kenan, amma ba zai abunan din tabbacin gane wane ne ba, amma tabbas tabbas ya ji ana maganar Sumoli a ciki. To Sumoli kuma sananne ne a wurin nan har ga Allah, in dai wannan checking point ne. Direbobin mu dama already suna kuka da wurin. Direba ya yi lodi daga Kaduna zai zo Neja, baya tunanin ko ina akwai checking point. Akalla akalla ba ƙasar ba, daga Kaduna zuwa Birnin Gwari mun fi checking point 15, amma ba mu shakkan su, sojoji ne a wurin, ba mu shakka. Amma wannan na kan na falwayan na, har ga Allah direbobi suna kuka da shi. So
Amma kun taɓa ɗaukan mataki kun kai ƙara gurin hukuma?
An kai ƙara wurin hukuma
don Kuna da shaidar cewa kun kai ƙara gurin hukuma?
Mu namu wannan branch ɗin namu?
Eh.
Gaskiya ba mu kai ba. Muna dai kan wannan maganan da mu da Fandogari da Birnin Gwari, ana kan wannan haɗin gwiwan za a kai, za a je a samu abin nan, za a samu sarki a gaya mashi. To da yake ka san muna da abun nan na bandit a wurin, to har ga Allah waɗannan abubuwan mu ne su ne suka hana mana a je a yi wannan zaman da sarki, har ga Allah.
Ci gaba da bayananka.
Yawwa, ba a je ba, domin Allah ba a je ba. Sai dai da wannan abun ya faru shine aka je gidan sarki da su waɗannan mutane suka je suka koka.
Ci gaba.
Sarki ya ce shi hakimin Fandogari ya ce ba shi ya ajiye su ba. A yanda majiya su suka gaya mana kenan. Sun yi magana, sarkin Fandogari ya ce ba shi ya ajiye su ba, DPO ma ya ce ba shi ya ajiye su ba. To wane ne ya ajiye su? Har yanzu wannan ayan tambayar tana yawo tsakanin mu direbobi da ma'aikatan union. Kaji iyakan abun da ni na sani a kai.
Mun gode sosai da bayananka, kuma muna fata idan saboda yanzu lokaci ya riga ya ƙure, kuma akwai tambayoyi da yawa wanda ya kamata mu yi maka. Amma muna fata gobe idan mun kira ka, in Allah ya kai mu, za ka Da Allah ku tafa mishi.
Ba matsala. A shirye nake insha Allahu. Akan abun da na sani insha Allahu zan yi ƙoƙarin ba da bayani akan shi.
Mun gode sosai da wannan bayanai naka gobe.
Yawwa.
Na Nambar direban amma ba ta zuwa, wanda suka ce kai ne ka ba su nambar.
Yawwa, insha Allah. Ba ta zuwa?
Eh.
To already yanzu ka san mutanenmu na nan already gaskiya mafi yawanci sun koma gona. Ta yiwu lokacin da za a neme shi yana gona, tunda yanzu ya aje mota, domin Allah gona suke zuwa.
To kafin gobe sai ka taimake mu ka kira shi don ka gaya mai in akwai wata namba.
Zan yi ƙoƙarin try na In Allah ya sa na same shi, zan gaya maki, za a iya kiran shi a kowane lokaci.
To shi kenan, mun gode sosai. Ka sanar mai za mu kira shi kamar irin ƙarfe 4:30 zuwa 5 haka.
Allah To shikenan, ba matsala, zan mashi magana in Allah ya yarda.
To Allah saka da alkhairi, mun gode sosai.
Yawwa, na gode. Masha Allah.
In za a gyara. Ice fatin yana ɗanye ake tankwara shi. Idan akwai matsala a guri, a yi ƙoƙarin ɗaukan mataki domin ɗinke bakin zaren.